Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham kashi na 6 wanda marubuciya Bilu Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kasa karasawa ta yi ta durkushe a wajen tana kuka mai ban tausayi. Shi kuwa jikinsa ne sanyi sai yake ga ko da haka ne mazinaciyar ce cin zarafin ya yi yawa. Bayan haka wani tsautsayi ne ya kai shi zagin iyayenta. Shi da kanshi ya sani Baba Hassan dattijo ne mai kirkin gaske. Sam ba shi da hayaniya. Shekaru kusan 30 yake gadi a gidansu. Tun yana ɗan shekara 5 aka kawo shi Tun yana ɗan shekara 5 aka kawo Baba dattijo gadi gidan. Kuma amana ta sanya har yau ba a sauya wani ba. Take ji ya tsani kan shi kuma sai wata zuciyar ke ba shi wata ƙilma ba wani abin Ilham ke yi ita da Faruk ko wani shi ba. Gwiwarsa ce ya juya ya bar ɗakin. Gaba ɗaya kansa ya kunci. Ba su Fina suka da ba sai wajen isha domin lokacin da 11 dare ma yayi. Zuwa lokacin zazzaɓi mai zafi ya gama rufe ta kanta ba kaɗan yake sara mata ba. Zuciyarta zafi take yi sosai duk sanda ta tuna da maganganun da ya gaya mata sai ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta shige ciki saboda tsanar kanta da ta yi. Sosai wutar ƙiyayyar sa take ƙara horuwa a birnin zuciyarta. Ji take tamkar ta kurma ihu saboda tsananin zafin da kalaman shi ke mata. Kwanciya suka yi ba tare da sun san me ke damunta ba. Cikin dare wajejen ƙarfe 4 ta farka da wani razanannen ciwon kai. Garau sanyi tana yi jikinta ya zafi rau tamkar gaushin wuta. Da kyar ta matsa kusa da Fina ta ɗan bubbuga bayanta. Tsaki Fina ta ja ta ce don Allah Ili rabu da ni, bacci nake ji. Haka ta yi ta tashin su ba su tashi ba da asubar fari ta miƙe domin yin sallah tana matuƙar ganin jiri. Kasawa ta yi ta je ta kwanta. Raihan ce ta tashi ta kunna fitilar ɗakin ta dawo ta tashe su ita ma ta shiga ban ɗakin ta yi awwala. Tana fitowa ta ga ba su tashi ba. Ta ƙara tashin Ilham aikam tana miƙewa ta sulale wajen ta faɗi. Da sauri Raihan ta tare ta ji ta yi jikinta zafi sosai ta ce, Subhanallah Ilham dama baki da lafiya har haka baki sanar da kowa ba. Kasa amsa ta ta yi da ƙyar ta ce Raihan ku kai ni wajen inna mutuwa zan yi. Kaina ne zai rabi biyu. Fina ma tasowa ta yi ta zo tana tattaɓa jikinta rikicewa suka yi ganin ta haka. Da sauri Fina ta janyo wayarta ta kira Abdul. Yana daga ta ce yaya Rima mun shiga uku. Ilham za ta mutu. Wallahi ba ta da lafiya sosai. Ba ta ma iya tashi ba. Bai yi magana ba ya kashe wayar dama yana ɗakin kusa da su da ya kama jiya. Aikam da gudun shi ya nufo ɗakin ya nokin. Raihan ta buɗe mishi. Yana zuwa ya ɗauke ta ya ɗora ta kan gado sosai rikice jin jikinta tamkar wuta. Ya ce da sauri Fina ta kira masa Ashraf. Raihan kuma ta ɗauko mishi ruwa mai zafi da towel. Take ya fara taɓa sponge ɗin sai rirriƙe shi take. Abinda ya kula ma sumbatu take. Ashraf ma zuwa da kanshi ya kwashe ta zuwa mota suka kai ta wani Alfijir Hospital. Likitan ya ce damuwa ce ta mata yawa jininta ke ƙoƙarin hawa amma dai bai hau ɗin ba sai an ba ta allura da ƙarin ruwa. Abdul ya tsorata da jin wannan zancen kadda ya maganganun shi na jiya ne ke ɗaga mata hankali har haka. Ko da aka zo yi mata allura kasa tsayawa ta yi sai da Abdul ya riƙe ta. Drip na ƙarewa ta samu ƙarfin jikinta aka sallame su. Abdul da kanshi yake jinyar ta shi fa a rayuwa yanzu bala'in tausayin Ilham yake ji ga masifar kunyarta da yake ji.
Ita kuwa duk ta buɗe idonta ta gan shi, tsanarsa ce ke ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Washegari yana zaune kusa da ita yana ba ta ayaba, da ƙyar take ci, amma ko kallon shi ba ta sanyi, ya kuma kula da hakan. Kallon ta yayi cikin sanyin jiki ya ce, "Ilham, dan Allah, ki haƙuri akan abin da na faɗa miki, ɓacin rai ne kawai ya ji haka. Abin da na faɗa ba wai har raina ba ne." Banza ta mishi ta ƙara ɗauke kanta ya ce, "Don Allah Hafsat, ki ce da ni kin haƙura mana. Na sani kalamai na suka jefa ki a wannan halin da yake ciki. Don Allah ki haƙuri." Kuka ta saka mishi, shi kuwa a 'yan kwanakin nan tausayinta yake ji, ya rasa dalili. Wallahi gashi kuma ba ta ba shi fuska. Cikin ruɗu ya ce, "Kin ga, idan zancen ne ba kya so ki haƙuri na daina, kin ji Hafsat?" Kukanta ne ya tsananta, har ga Allah ba ta ko son jin murya Abdul, ta tsane shi har cikin zuciyarta. Turka shi ga alama fa Abdul ya jajibo wa kanshi ƙiyayyar Ilham matuƙa. Gashi kuwa ya fara yin laushi. Mu je zuwa dai kuna tare da mu. Za ku ji yadda za ta ƙare. Zuwa ya durƙusa daidai inda take zaune ya kama hannunta ya riƙe, ta ƙwace hannunta ta ɗauke kanta sannan ta rufe idanuwanta. Dafa kanshi yana mai jin zafin abin da ya aikata a gare ta. Shi fa ba wai yana son ta ba ne, kawai dai tausayi take bashi kuma ya sani bai kyauta mata ba. Sam iyaye ba abin wasa ba ne. Matsawa ya kusa da ita ya zauna ya ce cikin shigar rarrashi, "Ilham mana, ki sassauta wannan fushin da yake don Allah. Idan muka koma gida kina haka momi za ta yi zaton wani abin. Ki sassauta wa kanki kin ji, kuma fa doctor ya ce damuwa ce yake damunki." Cikin kuka ta ce, "Ya Abdul, idan ka fice min daga rayuwa wallahi zan daina kuka. Idan ka daina zuwa wajena, ka daina kirana, ka daina damuwa ta da tawa damuwar, ka manta da ni a rayuwarka zan ji sauƙi. Don Allah ya Abdul, ka taimake ni ka ce da su mai martaba ba za ka aure ni ba. Wallahi ba na son auren nan da kai. Gwara mun na mutu ba aure da na auri wanda bai san darajar iyayena ba. Yake min kallon fasika, yake wa iyayena da ni kallon matsafa kuma masu kwaɗayi. Wallahi ya Abdul, idan aka aura min aure da kai mutuwa zan. Ba zan taɓa manta mugun kalamanka a gare ni ba. Kar fa ka manta har cewa kai ka tsane ni. Don Allah ya Abdul." Kuka ne ya ƙwace mata sosai. Abdul ya rasa ina zai yi tsoma ran shi, tunda yake a rayuwar shi bai taɓa jin kunyar da ya ji ba a yanzu. Sai yanzu yake gano ɗimbin kuskuren da ya tafka na kallon tsakiyar idonta ya gaggasa mata maganganu marasa daɗi, musamman ta fuskar zagin iyayenta da kuma tsanar da ya furta mata kan shi tsaye. Menene ma ya aike shi cewa ya tsane ta? Ko maƙiyinka na gaskiya ba za ka cewa haka a gaban shi ba. Kallon ta yayi idon shi har ya kaɗa ya jajir. Ita ɗin ma ta tsagaita kukanta, shi take kallo. Take hango tsanarsa ƙarara a cikin idonta, tashi ya yi ya bar ɗakin ba tare da ya ce kanzil ba. Har wani duhu-duhu yake gani yana zuwa ɗakin shi ya kwanta sai hawaye. Gaba ɗaya rayuwarsa ta mishi ƙunci, shi dai har ga Allah baya son Hafsat, amma ya kasa gane tsakanin tausayinta da kuma kunyarta wani ya fi saka shi a ƙunci. A ce da girmansa da komai ya aikata abin da ko ɗan shekaru kaɗan ba zai aikata ba. Wayar shi ya janyo ya danna wa Zayyan kira suka gaisa, sannan bai ɓoye masa komai ba. Ya mishi bayani ya ƙara da cewa akalla ni a ganina bai dace na sako iyayenta ba a koma menene. Wallahi Zayyan kunya nake ji, kuma na kula yarinyar ta tsane ni matuƙa. Ko fa kallonta ba na iya yi. Zayyan, ko da ba na son yarinyar nan aure fa za mu yi, kuma fa kaga ba ni da tsarin mata biyu. Baya ga haka ba saki tsakanina da Ilham, haka za mu yi ta zama. Nisawa Zayyan ya yi ya ce, "Haba abokina Morris, kai ne kana da matsala wasu lokuta. Na sha faɗa maka cewa yanda kake yi ba a haka. Na fi san Ilham ba tun yau ba. Zan yadda da zancenka na iya yin ta da kaɗi filin tsiya, amma sam ni ba na kawowa raina wai tana wannan abin.
Yanzu dai ka ajiye zancen wannan ƙiyayyar a gefe ka riƙa rarrashinta kana ba ta haƙuri. Ni nake gaya maka a hankali za ka koyi santa ba kaɗan ba. Shi ma ɗin nisa waye ya ce, zan yadda ka ce amma kam zancen soyayya tsakanina da Ilham har abada. Ban ce ma kuma tana zina ba, amma dai idona ya gane min suna wasanni mara kyau da Faruk, wanda har abada ba zan manta da wannan ba. Kazalika ba zai bar ni na iya haɗa makwancina da nata ba, kasancewar ina ƙyamarta. Tsaki Zayyane ya ce kanka ake ji dai Maurice. Mace ce dai, wallahi tsaf za ta rikita maka lissafi. A yanda na lura ma ta fara gigita min kai. Tsakin shi ma ya ce ɗan rainin hankali kanka ake ji. Daga nan suka yi sallama ya koma ya kwanta yana nazarin kalaman Zayyan. Da yamma su Fina suka fita su da su Ashraf, shi ma kuwa ya zo ɗakin wajenta. A zaune da ta saman sallaya tana addu'a ta yi da sallah. Zama a kan gadon yayi yana jiranta tana idarwa ta kawar da kanta gefe ɗaya ta ce, Ya Abdul, ina wuni? Da ƙyar da ɗan murmushi ya mata ya ce, Lafiya lau Ili, ya jikinki da sauƙi? Ta amsa shi a taƙaice. Nuna mata kusa da shi ya ce zo ki zauna a nan Hafsat. Bata Musa ba ta je ta zauna. Ya ci hannunta ya riƙe ya ce yana murmushi, Ni fa ban ga kina shirin wannan bikin ba fa. Duk gayin nan naki ba za ki haɗa mana wani abin ba. Ba ta so ta bashi ta kula, hirar yake so kuma duk da haka kamar yana da damuwa. Murmushi ta ce ya Abdul, ni fa ba na son wani bid'ar yanzun nan za ka ga an ce na cika iya yi. Walima kawai zan yi. Hannunta da ke riƙe da nashi ya matse sai da ta yi ƙara kaɗan ya dariya ya ce, Kin cika raki ɗan wannan abin kike wa iyo haka. Na kuma sani ba kya so ƙawayenki su gani na haɗu shi yasa kike maƙale min. Su maƙale min shi yasa ba kya son bikin. Ta fa kula so yake yi ya mantar da ita abin da ya faru. Ba shi da labarin cewa har abada ba za ta daina jin zafinsa da ƙiyayyar shi ba. Kallon shi ta yi ta ce e mana kai ma ka san aiko da auren aka yi idan na yi baƙi a ɗaki za ka zauna. Ya ji daɗin yadda ta ɗan saki mishi hannu ya kai daidai wuyanta ya taɓa ya ce. Yana kallon ta ita ma ɗin shi take kallo. Har yanzu da sauran zafi jikinki Hafsat. Don Allah ki rage damuwa kin ji. Murmushi ta masa ita fa har ga Allah yana cin albarkacin momi ne ta ce na ji sauƙi fa kawai dai kwaɗayi nake ji. Murmushi ya yi da ta faɗa mai haka ya ce me yake so ki ci? Langabe kai ta yi ta ce popcorn da ice cream. Hancinta ya ja cikin wasa ya ce kwaɗayin kenan ya shirya to mu tafi. Miƙewa ta yi ta zare hijabin jikinta ta yane kanta da yalon mayafi. Kallonta ya yi dress da ke jikinta ya ɗame ta da yawa. Ga komai nata ya fito. Wani iri ya ji a jikin shi murya ƙasa-ƙasa ya ce Hafsat please mana. Yanzu idan na barki sai ki fita haka don Allah kowa fa zai gama kallon ki. Dan murmushi ta yi ta ce a shagwaɓe ya Abdul me a ciki don Allah. Na fa saka mayafi. Komawa ya zauna ya ce ki saka hijab ko kuma mu fasa fita gaba ɗaya. Komawa ta ta ɗauki hijabin ta ta saka ta ce to mu je na saka. Yawa ko ke fa kin ma fi kyau a haka. A haka suka je suka dawo tun a hanya ta shanye roba biyu na ice cream sai kallonta yake ko a jikinta. A nan fa ta fara face hanci lokaci ɗaya mura ya taso mata amma bata daina sha ba. Suna shiga ɗaki suka tarar dukkaninsu sun dawo har mazan suna kallo. A lokacin ice cream ɗinta take sha. Waro ido Fina ta yi ta ce na shiga uku. Ya Abdul ina fatan dai Ilham bata sha ice cream ɗin nan da yawa ba. Momi fa ta hana. Ranar da muka zo na ga kin sha na miki shiru sabida ɗaya ne kawai. Kallonta ya ce ba ta shan ice cream sabida me to? Kallon shi ta yi ta ce gaba ɗaya tana da asma fa kuma ire-iren wannan ƙanƙarar sam ba ta da lafiya a gida ma ko ruwa mai sanyi ba a bari ta sha. Mayar da duban shi zuwa gare ta ya ce Hafsat haka ne wannan fa. Roba uku ne kin sha guda biyu. Kina da hankali kuwa? Turo baki ta yi tana mai face majina da tishu da ke hannunta.
Kurin sai a riƙa takura ni, ko ma waye yana jin daɗi ban da ni. Nan take murtuke fuska, dama Abdul akwai sauran fushi. Rufa mutane baki, ke ɗin 'yan rainin wayo ce, kin san baki da lafiya kike shan abin da zai cutar da ke, tsabar rashin sanin ciwon kai. Maza ba na askirim ɗin yanzu. Tana shagwaɓa har da doka kafa a ƙasa, ƙunƙuni ta yi ta bar wajen. Allah ni an bi duk an takura min. Askirim ɗin ne ba zan sha ba kuma bayan kowa ma abin da yake so yake sha. Nan ya saki baki yana kallon ta har ta ɓacewa ganin shi. Kawai sai ya ji ta bala'in bai sha'awa. Binta baya ya zauna kusa da ita ya ce, Ilhama, wato ni kike yi wa ƙunƙuni ko? Lafiyar ki fa nake dubawa. Ɗaga sayar da kanta ta yi har da ƙwalla, to kai haƙuri ba zan ƙara ba. Amma please ka bani na ƙarasa shanyewa. Murmushi ya ce zan da haƙura amma ba zan baki ba gaskiya. Kan wani cikin su ya yi magana har wayanta ya soma ringing. Murmushi ta ganin ya Ibrahim a rubuce, da sauri ta ɗaga wayar. Ta kwanta tana duban rufin ɗakin a shagwaɓe ta ce, lallai ma ya Ibrahim, wato sai yau ka tunani. Allah ni na yi fushi ba zan ma yi maka magana ba. Wani ɗaci ne ya tunkaro ƙirjin Abdul tun daga kan ɗan yatsan shi har zuwa zuciyar shi da kwanyarsa. Yana tsakiya da tunani ya ji tana cewa, eh mana, na yi bala'in missing hirar ka fa tun jiya. Ban yi dariya ba. Da sauri ya miƙe ya bar ɗakin, zuciyarsa sai zafi take wanda bai san dalilin yin hakan ba. Ko da ta kammala wayarta ta juyo ya tafi, kwanciyarta ta yi bata kawo komai a ranta ba. Har ga Allah ita bai wani dame ta ba. Shi kuwa Maurice kasa ko da kwanciya ya yi. A ran shi yana tunanin mene wane ne Ibrahim. Hankalin shi ya tashi matuƙa, ya kasa gane me yasa ya damu haka. Wani ɓarin na zuciyarsa ya ce da shi kishi ne ke damun ka Abdul. Yayin da ɗaya sashen na zuciyarsa ya ce da shi kawai sabida za ka aure ta ne, baka jin daɗin ganin tana hulɗa da wasu mazan shine kawai. Ya faɗa a sarari, me ma ya saka zan kishinta tunda ba santa nake ba ni kam. Wanka ya shiga ya fito ya saka jallabiya ya kwanta amma ya kasa barci har ƙarfe 2 na daren ranar idonsa biyu. Cikin baccin Ilham ta soma jin ba ta iya numfashi da kyau, dama kuma da mura sosai ta kwanta har tari take. Fina ta taya ta ce da ita, Fina, ba ni da lafiya na kasa numfashi, ki taimaka min da inhaler ta. Miƙewa ta da sauri ta kunna side lamp ɗin ɗakin ta ce ina kika ajiye? Sai da na ce kar ki sha wannan kayan sanyin amma ba kya ji. Kasa amsa ta ta yi saboda abin ya taso mata sosai. Ko ina Fina ta duba ba ta ga inhaler ba. Wayarta ta janyo ta kira Ashraf, yana ɗaga ta ce da shi ka zo yanzu please, asma ɗin Hafsat ne ya tashi kuma gashi na duba inhaler ɗinta. Tashin Baba Ƙarami ya ce please ka tashi mu je gun Sufina. Wai fa 'yar matsala nan ta Ilham ta asma ce ta tashi. Shi ne za mu je mu ga halin da take ciki. Zuwa suka yi suka yi cirko-cirko a kanta ana sai neman inhaler ake kuma tana fama da kanta. Ashraf ne ya ce kaga ƙarami kira ya Abdul. Yana zaune yana salati ya idar da nafila kasancewa ya kasa bacci saboda tunanin wannan Ibrahim ɗin da Ilham ke waya da shi, ya ji wayar shi na ringing. Har ta katse bai tashi ba, har ga Allah bai kawo komai a ran shi ba, haka call ɗin ya ƙara shigowa ya banza da shi. A tunanin shi wani balarabe ne da suke hulɗa da shi kasancewarsu yanzu gari ya daɗe da wayewa. Ganin fa Ilham na shirin shigewa ya sanya Baba Ƙarami ya soma danna mata ƙirji. Fina ce ta ce kun ga don Allah ku zo mu kai ta asibiti, wannan asma ɗin fa in ta tashi mata dole sai an mata allura. Da ɗazu ne ma aka ga inhaler ɗin zai sauka amma yanzu ya yi nisa. Allura kawai za a mata ya sauka. Raihan ce ta ce haka ne amma ina ga mun fara sanarwa yaya Abdul. Ko da ta zuwa ɗakinsa ne tunda yana kusa. Ashraf ya je masa nokin da mamakinsa ya buɗe kura Ashraf ido a ruɗe. Ashraf ya ce za ta mutu wallahi yaya, mutuwa za ta yi. Kallon shi da mamaki ɗauke a fuskarsa, kai ka nutsu mana, wace ce za ta mutu? Yaya Ilham ce fa asma ya tasar mata, mun yi kiran wayar ka haka baka ɗaga.
Ai bai ƙara shi ba Abdul ya yi ya tsaya ya ƙarasa jin zancen ba. Da gudu ya shiga ɗakin, ganin ƙarami na danna mata ƙirji ya sanya ya ji wani baƙin ciki ya taso mishi. Hawa kan gadon ya yi ya ɗago ta saman cinyarsa. Gani ya yi san ba ta numfashi, ba ta motsi, rikicewa ya yi lokaci ɗaya ya kwashe ta suka rufa mishi baya. Sai da ya saka ta mota sannan ya tuna da ke, da gudu ya je ɗakin. Ya haɗo da wayan shi da kuɗaɗe, asibitin da suka kai ta ranar ya nufa. Da sauri suka karɓe ta aka danna mata oxygen da komai da allura. Abdul sai zirga-zirga yake. Dawowa wajen sa Ashraf ya yi lokacin sun da sallar asuba ya ce, "Wai ko kuwa wani iskanci ne ya hana ku kira na tun ɗazu? Idan da wani abin ya samu yarinyar mutane, me za ku ci? Ya mun fa kira ka baka ɗaga ba, ka duba wayarka ka gani." Kafin ya yi wani magana dakto ɗin ya ce, "Mara lafiyar taku ta farfaɗo, dama kun san kes na asma yana sauka idan aka yi wannan allurar da sauri, sai dai ku kiyaye abubuwan da ke saurin tayar mata da asma." Da sauri ya je ɗakin, yana zuwa ya je wajen ta ya riƙo mata hannu ya ce, "Sana Hafsat, ya jikin?" Murmushi ta masa ta ce, "Ya Abdul, zan sha ruwa don Allah." Da sauri ya buɗe robar ruwan da ke gefen ta ya ɗaga a saman jikin shi. Ya kara ta ya ba ta tasha, gani ya yi ta lafiya a jikin shi ya sanya bai ɗaga ta ba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.